Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je Gwamna Abba Kabir Yusuf ya faranta wa sarakunan gargajiyan Kano rai bayan umarni da ya ba su domin haɓaka al'adu da ci gaban al'umma. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Abba Kabir Yusuf ya umarci sarakunan jihar Kano da su ci gaba da gudanar da bikin hawa domin kare al'adu da kuma inganta su. Hakan na cikin wata sanarwa da kakakin gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa a yammacin ranar Asabar 25 ga watan Oktoban 2025. Abba ya ce gwamnatinsa za ta tallafa wa masarautu wajen tabbatar da wannan tsohon al'ada da hawan dawaki domin duniya ta san darajar Kano. Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni a wajen buɗe taron Catfest na shekarar 2025 da muke ciki a Kano. An shirya taron Catfest domin murnan bambancin al'adu, ƙarfafa matasa da mata da kuma haɗin gwiwar duniya wajen tallata al'adun Kano. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da zuba jari wajen raya fasaha, al'adu da yawon buɗe ido domin haɗin kai da ci gaban tattalin arziki. A cewarsa, inganta al'adu zai taimaka wajen samar da ci gaba da kuma ƙarfafa sha'awar matasa da masu fasaha taka rawarsu. Wannan umarni na gwamnan ya faranta wa sarakunan rai duba da muhimmancin al'adu da kuma tasiri da suke da shi akan ci gaban kasa. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yaba da hangen nesa na gwamnan jihar wajen jawo da tsoffin al'adun Kano masu daraja. An gudanar da bikin na tsawon kwanaki 3 inda aka nuna kayan gargajiya, abinci da gidan wasanni. Abinci na gidan wasanni, wasan kwaikwayo da nunin kayan fasaha. Taron ya janyo hankalin masu sarauta, jakadu, matasa masu fasaha, ƙungiyoyin gargajiya da masu zuba jari daga cikin gida da ƙasashen waje, wadda ke ganin zai ba da damar sake bunƙasa tattalin arzikin Kano. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.